Gwamna biyu ne yanzu a jihar Kano.
Kamar ya gwamna biyu a Kano?
Yanzu akwai shi jagora Rabiu Kwankwaso, gwamna ne. Akwai shi Abba Gida Gida, gwamnan jingine na gwamna, shi ma gwamna ne.
Amma fa wannan wata riga ce kake ɗinkawa da ba ta da wuya.
Ni ka san ɗan NPP ne, kuma na wuce ni tun Rabi'iya nake yi. Amma tun da muke ba mu taɓa ganin gwamnati maras amfani ba kamar gwamnatin Abba Gida.
Amma ya za a yi ka ce Kwankwaso gwamna ne, alhali ga wanda doka ta rantsa ta ce shine gwamnan Kano?
Kai akwai mu abin da muke mun zaɓi Abba dan adalci, dan zai akwai wasu wahalhalu da muke tawama a jihar Kano su irin rashin karatu, irin rashin ilimi da ɗinnan, da rashin tsaro, irin kwacen wayan nan da aka yi ta yi, da irin kuma alƙawurra da aka yi ta yi ma mahata alƙur'ani, musamman shi tsohon gwamna Rabiu Kwankwaso da bai cika mana ba. Wanda duk ya amfani yanzu ya zaɓi Abba Gida Gida, to wallahi sai dai Allah ya saka mai wannan zaɓen, amma bai amfani ko ba. Irin mu ɗinnan, kaga har yanzu gane da jahular banza, har yanzu gane da tsore da ita, amma har yanzu ba mu amfani komai wallahi wani abu.
Amma idan har kana zagin jahula, me yasa ba za ka cire ta ba, arama?
A abin da sa ba zan cire ba, in Allah da kamar yadda muka yaƙi gwamnatin tsoho gwamnatin ta Ganduje, to wannan in Allah da ita ma, in dai Abba bai taka tsantsan ba, wallahi in dai bai zo ya kama ya zo shi gwamna ne ba, ya in dai yana bin wannan saitin nan na Rabi'u Kwankwaso, in dai ke dora shi nan zai, to wallahi sunan shi faɗaɗɗe. Duk mahatin Qur'ani bai ji daɗi ba lokacin Rabi'u Kwankwaso. Shi yasa aka kama almajirai, shi yasa a menene, shi yasa komi. Amma ba gwamnati ba mu gwamnatin babar ta wuce, amma gwamnatin Ganduje wallahi ta yi tunda a dai mata Qur'ani.
Arama.
Ni kana ta bani buhu 12 a gwamnatin Ganduje.
Shiwa. Arama.
Amma yanzu wannan gwamnatin da muka yi ruwa, muka yi tsaki, muka kaɓe, muka tsaya.
Kafa ce abun nan ne da ake cewa kowa ya tuna bara.
Dan Allah bai ji to mu ba wallahi mu ba bara ba, har bara wancan mun tuna akan gwamnatin Abba Gida ba alkhairi.
Bayani kenan da wani ɗan Kwankwasiyya yake bugawa, inda yake buɗe baki yake cewa a jihar Kano gwamna biyu ne, ba wai gwamna ɗaya ba. Sai dai tambayar da aka yi masa musamman ma a wancan lokaci, an tambaye shi ne shin ta ya zai buɗe baki ya ce gwamnati biyu ce ko kuma gwamna biyu ne, idan aka yi duba da irin yadda an tabbatar a bisa shari'a gwamna ɗaya ne wanda shari'a ta tabbatar da shi kuma ta yarda da shi. To amma sai dai kuma daga bisani ya tabbatar da cewa gwamna biyu ne, kuma sannan ya tabbatar da cewa a matsayin shi na ɗan Kwankwasiyya, idan har bai gyara wato al'amurorin shi da yake gabatarwa ba, to tabbas su shi kanshi yadda suka yaƙi tsohuwar gwamnati haka za su yaƙi sabuwar gwamnati. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da ake ta dambarwa a tsakanin masarautu, inda rikici ke ta ƙara ƙamari a tsakanin ɓangarorin biyu na Sunusi Lamiɗo Sunusi da kuma Aminu Ado Bayero. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo musamman ma a wannan lokacin da ake ganin dambarwar ta fi zafi. To amma sai dai kallon da mutane suke yi ta wani gefen, ana kallon cewa wannan rigima tsakanin Kwankwaso ne da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi yasa wasu ke kallon cewa wannan dambarwa idan har ba an zo an nemi matakin sulhu a tsakanin ɓangarorin biyu ba, to haka zalika za a ci gaba da tahiya musamman ma a mulkin. Abin dai jira a gani shine musamman ma a wannan lokacin, shin ko wace gwamnati ce za ta zo ta kawo gyara a tsakanin ɓangarorin biyu na tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.